Min halalin wal amalu bil yad. Falalar neman abinci ta hanya ta halal da kuma falalar aikin hannu. Ya kasance idan mutum zai nemi abinci, neman abincin shi zai wakanu ne ta hanyar yin aikin hannu. To wannan yana da kyau mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa: "Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Wannan aya mun fassara ta a wancan sati. Sai ta biyu, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." Kun ga duka waɗannan ayoyin guda biyu suna nuna mana cewa halat ne musulmi ya je ya nemi abin da zai ci. To ala ayi ta halin, a wajen wannan neman abinci, a wajen kasuwanci, akwai ladubba wayanda 'yan kasuwa ya kamata su san cewa kasuwanci yana tattare da shi. Da haka ma kasuwancinka idan ka tsaya ka yi shi bisa ga yadda shari'a ta tanada ma, kana yin kasuwanci kuma kana samun lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Shine yake cewa ladabi na farko daga cikin ladubban da ake so ɗan kasuwa ya san da su, ya kiyaye su, akwai as-sidiq, akwai gaskiya. Yana da kyau ɗan kasuwa ya kasance mai yin gaskiya a cikin kasuwancinsa. Idan ka sanya gaskiya a cikin kasuwancinka, Allah Maɗaukakin Sarki zai yawaita albarka a cikin kasuwancinka. Na biyu, akwai al'amana. Yana da kyau ya kasance ɗan kasuwa ya san cewa yana daga cikin ladubba wayanda ake so kasuwanci ya ƙunsa amana. Ga gaskiya ga amana. Ya kasance za ka yi gaskiya a cikin kasuwancinka. Sannan kuma na biyu, ya kasance za ka riƙe amana, wadda yake wannan amana ɗin ta ƙunshi tun daga waɗanda za ka sayo kaya zuwa gare su, har zuwa waɗanda za ka sayan ma, har zuwa waɗanda za su taimaka ma a wajen gudanar da kasuwancinka. Za ka iske wani idan ya zo wajen sayo kaya zai ci amana. Idan ya zo wajen sayarwa zai ci amanar wanda zai sayi hannun shi. Ka idan za a zo ma a yi bincike na ƙwaƙwaf, yaran shi wayanda suke kama mishi wannan kasuwanci, shi ma zai ci amanarsu. To kaga irin wannan siffar idan ta samu ga mutum, yana da wahala ya kasance kasuwanci shi ya kasance kasuwanci ne wanda zai yi albarka. Sai a ladabi na uku da ake so ɗan kasuwa ya kula akan kasuwancin shi, ya kasance ya nisanci yawan rantsuwa a cikin kasuwanci. Ba a so ɗan kasuwa yana kasuwanci yana rantse-rantse, yana rantsuwa dangane da abin da ya shafi kasuwancin shi. Idan akwai buƙata, inda buƙata ta kama ka yi rantsuwa, to a wannan lokacin ne sai ka yi rantsuwa. Amma nawa wanga yake, wallahi kaza yake, a'a rage min, wallahi ban rage ma, a'a kaza, wallahi mai kyau ne. Yana iya rantsuwa bai ragewa fa. Kuma a ƙarshe idan ya ga zaka tahe ka, kuma ya yi mi, ya zo ya rage ma. Kaga wannan rantsuwar da ya yi, a ina matsayinta take? Ya za a yi alal misali ya yi mi, ya samu tsalkaka daga zuwa gare ta? Da haka kun ga wa'innan yana da kyau dukan 'yan kasuwa a san da wannan. Ladabi na huɗu daga abin da ake so kasuwancinmu ya ƙunsa, a tasadduqu bi shay'in min malihi. Ya kasance mutum yana yin sadaka daga wani abu daga cikin dukiyar shi. Kada ya kasance ka ce, a'a, tun da kai ne kake da dukiyarka, kai ne kake wahala ka samu, ba ruwanka, ba taimako, ba tausayi, ba jinƙai, ba kaza. A'a, min malihi, wani abu ne ɗan kaɗan zaka mi, zaka ɗiba ka yi sadaka. Wani ya zo ya kawo ma complaint ɗin shi, wani ya zo ya kawo ma koken shi, wani ya zo ya kawo ma kaza, sai ka yi masa gwargwadon abin da kake iyawa. Sai na biyar daga cikin ladubban da ya kamata a ce kasuwancinmu ya tattara shine as-samahatu wat taysir, ya kasance akwai sauƙi, akwai rangwame a cikin kasuwancinmu. Kada ka kasance alhaji mai tsada, alhaji Wanda ba zai sauƙaƙa ba, sai wanda ya matsu, sai in ka zo can, ka zo can, ka zo can, baka samu sauƙi ba, sai ka kai kanka. To a'a, ba a so ɗan kasuwa ya samu wannan sifa ɗin. Ana so ɗan kasuwa ya kasance mai rangwame, mai sassautawa, mai tausayawa a cikin kasuwancinsa ko kuma a cikin waɗanda yake ma'amala da suwa. Sai abu na shidda, ladubba daga cikin ladubban da ake so ɗan kasuwa ya samu, ya kasance ma'arifatul halal wal haram. Ɗan kasuwa ya kasance ya san halal, ya san haram, ya san algussu, ya san riba, ya san kaza, ya san kaza. Duk wani abu wanda bai kyautu ba ya garwaya a cikin dukiyar shi, ya san da shi. Kaga idan ka san abu, za ka yi taka tsantsan a wajen me, a wajen haɗawar shi. Amma idan baka je ka bambance ba me halal, me haram, me ya kamata, me bai kamata ba, me ya dace, to sai kasance sai ka zamo abin da ake ce ma gangame ruge, ko duk abin da lauje ya yayo a ci wannan haki ne. To a'a, bai kyautu ba. Da haka a cikin kasuwancin ka yana da kyau ka san wannan, ka san abin da a halal, ka san abin da a haram. Sai abu na bakwai yake cewa al-iksaru min zikirillah. Dan kasuwa ya kasance yana yawaita ambaton Allah maɗaukakin sarki. Kada ya kasance a'a, kai ka shagaltu, bakinka alhaji shagali kawai, tunda kai ɗan kasuwa kake, babu ka babu zikiri, babu ka babu ambaton Allah, babu ka ba karatun Alkur'ani, babu ka ba zuwa makaranta, har kana bukatun kawo ai mu kun san 'yan kasuwa muke, bakin aikin mu kasuwanci. Don haka baka da wani lokaci wanda zaka tsaya ka yi ma Allah ibada. Yana da kyau duk wani ɗan kasuwa ya kasance idan kana so ka inganta kasuwancinka, ka ƙawata kasuwancinka, ya kasance kana mi, kana ambaton Allah, kana zikiri, kana karatun Alkur'ani, kana halartar inda zaka san addininka. Wayannan ladubba idan mun kiyaye su, to Allah maɗaukakin sarki zai sanya albarka a cikin kasuwancinmu, kuma zai sanya albarka mai yawa a cikin dukiyarmu. Don haka za mu tashi inda ake kira cewa al'akalu min amalil yadi tashabbuhun bil anbiya. Cin abinci ta hanyar aikin hannu kaman ceniya ne da annabawa, kaman ceniya za a ce kaman mutum yayi mi, yayi tashabbuh bil anbiya, yayi kama da aikin annabawa. Saboda annabawan Allah da yawansu an samu waɗanda ta hanyar da suke neman abinci, suna neman abinci ne ta hanyar aikin hannunsu. To don haka idan ya kasance aikin da kake yi ka samu abinci aikin hannu ne, to kamar kayi kama da annabawan Allah. Yake cewa rawal Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan hadisin anil Miqdam radiyallahu anhu, an karɓo daga Miqdam, Allah shaidda da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, haƙiƙa manzo tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ma akala ahadun ta'aman qattun, ba wani mutum ɗaya wanda zai ci abinci ko da ɗai, khairan, wanda ya fi alkhairi, min an ya akula min amal yadihi, fiye da ya ci abinci ta hanyar aikin hannunsa. Don haka duk lokacin da ɗan adam zai ci abinci, ya kasance wannan abincin da ya ci, ya ci shi ne ko ya samo shi ne ta hanyar aikin hannu da ya yi, to babu abincin da ya kai wannan abincin alkhairi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna nabiyallahi Dawud, haƙiƙa annabin Allah Dawud alaihi salam, aminci ya tabbata a gare shi, kana ya akulu min amal yadihi, ya kasance yana cin abinci ne ta hanyar aikin hannunsa. Annabin Allah Dawud yana aikin hannu ne. Alƙur'ani yana ba mu labari ko yake cewa wa Dawuda can an suratul Saba ne, wa alanna lahul hadid an i'mal sabigatin wa qaddir fi sard. Ko daga cikin abin da Allah ke basuwa falalar da aka yi mishi, Allah yake cewa shi Annabi Dawud ya kasance yana ƙira, maƙeri ne. Sannan kuma wa alanna lahul hadid, Allah ya hore masa ƙarfe. Idan zai ƙera wani abu ya sarrafa shi, zai sarrafa shi ne da hannunsa, kamar yadda kana kake sarrafa me laida haka ko.
Ta haka Allah ya ba shi ƙarfin da zai sarrafa duk abin da zai yi ba sai ya yi amfani da huta ba. A ni'imal sabigatin wa qaddir fi sard. Kaga wannan kenan yana nuna mana cewa Annabi Dawud ya kasance alhaddad ne, ya kasance makeri ne, yana aikin kira, yana sana'a ce ta kira. Haka ma annabawa daban-daban zaka samu kowa idan zaka samu tarihin shi, to akwai wata sana'a ko wani aiki na hannu da ya riƙe wanda yake rayuwa da shi. Idan muka dibi tarihin Annabi Musa da kissarsa ta Shu'aibu ko wanda yake ya zo za a bashi mata, amma abin da aka shar'anta masa cewa zai zo ya yi kiyo, zai yi kiyo na shekara 8. Idan ya yi shekara 8 yana kiyo, za a bashi auren ɗaya daga cikin ya da ƙauna, za a bashi guda. Amma Annabi Shu'aibu yake ce masa idan ya tunhaye shekara 10 yana kiyo, to a wannan lokaci za a bashi dama sai ya zaɓi wanda yake so. Ka duba ga malam, annabin Allah ya yi shekara 10 yana kiyo domin me? Domin ya zama wannan a'un sanadi ko ya zama sadakin a zuwa gare shi. Haka manzon mu sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi wannan sana'a din ta kiyo. Yake cewa kana fi sagrihi yar alganama li ahli makkata bi ujratin ya'ish minha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance a lokacin da ya taso, lokacin yana lokacin kurciya, yayi kiyo ga mutanen Makka saboda wata jinga da suke bashi yana rayuwa da ita. To kun ga idan za a ta kawo misalai na annabawan Allah, to zaka same su kowane akwai aikin da yake rayuwa zuwa da shi. To nan shine yake cewa lalle tabbat bawa abincin da zai ci ya kasance masa mafi zama alkhairi daga cikin abin da ya samu, to ya kasance wannan abincin ya samo shi ne ta hanyar aikin hannunsa. Hadisi na biyu yake cewa rawal Hakim, Hakim ya ruwaito wannan hadisin, wa sahahahu al-Albani, haka ma Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan hadisin. An Rafi bin Khadijin qala, an karɓo daga Rafi dan Khadijin ya ce, kila ya Rasulullah, an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce ya manzon Allah, ayyul kasbu atyab, a wajen nema abinci wane nema abinci ne yafi tsalki, wane nema abinci ne yafi zama mafi tsalki a wajen Allah madaukakin sarki? Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kasbur rajulu biyadihi, nema abincin da mutum zai zo ya nemo da aikin hannunsa. Wa kullu bai'in mabarur, sai dai kuma kowane kasuwanci halattacce ne, duk da kasuwancin da yake halattacce. Don haka idan zaka nemi abinci, nema abinci mafi daraja mafi kima shine ya kasance zaka nemi abinci ta hanyar hannu. Idan alal misali kuma zaka nemi kasuwanci ne, to sai ya kasance sai ka nemi kasuwanci wanda yake kasuwanci mabarur, kasuwanci wanda ba shubha a ciki, kasuwanci wanda yake ba haramiya a ciki. Wannan idan ya kasance kana samun abinci ne ta hanyar kasuwanci na halat, to shi ma kaga wannan abinci ne kake samu wanda yake mai tsarki. Hadisi na uku yake cewa fa fi sahihain, ya zo a cikin ingantattu guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira Allah shidda da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'an yahtatiba ahadukum huzmatan ala zahri, da ɗayanku, ko wannan lamu ya kasance lamul qasam, manzo ya ce wallahi da a ce ɗayanku ya ɗauko horda guda ta ice akan bansa, ɗayanku ya je daji ya zo ya yo itace ya ɗauro su ya azo saman bansa, khairul lahu, ya fi alkhairi gare shi, min an yas'ala ahadan, da ya zo ya tambayi wani, ya roƙi wani, fa yu'tiyahu aw yamna'ahu, wannan wanda ya roƙa ya bashi ko ya hana mishi. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana shajja'a mu kada mu kasance cimakwance, kada mu kasance masu yawan roƙo. Yake cewa ɗayanku ko da baya da, ya je daji Ya yo itace, ya ɗauro wa'innan itace, ya ɗauko su saman banshi, ya zo ya nemi mai saye ya sai san mishi, je ya buƙatar shi, to ya fi mishi alkhairi da ya je ya ce ma wani ba ni kaza ko yi mini kaza. Wanda ka je ka roƙa ɗin nan, sawa'un ya baka ko bai baka ba. Da haka koyaushe ana so musulmai su kasance suna masu kishin zuci, suna masu ɗaukar kansu. Shine yake cewa don haka idan ka je ka roƙi mutum, ka tara hannu, in ma ya baka shine yake samanka, in ma bai baka ba, kaga a wannan lokaci ma abin zai zama biyu: ka zo ka tudda mutuncinka, kuma gashi ya zo bai baka ba. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yake cewa, yake shajja'a al'ummarsa cewa su kasance suna da wani aiki da suke dogara da shi, duk wanda yake ba kaskanci, ba wani ganin cewa a'a, bai kyautu ba a ce ni za a gani ina wannan aiki, ko ni bai kyautu ba a ce in yi wannan aikin. Idan dai aikin nan ya halatta, nema ne na halal, ka je ka nema. Albarka Allah Maɗaukakin Sarki zai iya sa ta a cikin kowane aiki. Sai wannan babi wanda yake cewa wujubun nasihatu fil bai'i washara, wajabcin yin nasiha a wajen cinikayya, a wajen saye da wajen sayarwa. Ana buƙatar musulmai a wajen cinikayyarsu, idan za ka saye ka yi sauƙi, haka ma idan za ka sai suwa ka kasance mai yin sauƙi. Ka san akwai wani shi idan ya je sayan kaya, duk yadda za a yi zai mace wanda zai saye a wajensa, ba zai sauƙaƙa masa ba. Don haka wanda za ka sai kaya a wajen shi ma, shi ma yana buƙatar kai masa sauƙi. Kada ya zamanto za ka kai shi ga bango, sai ka tabbata ka haƙiƙance yanzu kam bai samu komai ba. Kai wani ma ba zai sai ba sai ya fahimci cewa ka yi me, ka faɗi ma, ka faɗi warwas, baka samu komai ba, sannan ya sai a hannunka. To kaga idan ka samu wannan siffa, to kai baka daga cikin musulman ƙwarai. Haka ma idan ka zo wajen saisuwa, kada ka ɗauka cewa a'a, yanzu tun da abu yana hannunka kai za a ba kuɗi, lalle wannan abun sai ya yi tsada, sai ka azzara, sai ka tsananta. To wannan duka ana so musulmai su kasance idan za su sayo su sassauta ma waɗanda za su sayo a hannunsu. Haka ma idan za su sai suwa kuma su sassauta ma waɗanda za su saye a hannunsu. Shine ke cewa rawa Muslim an Abi Huraira, Muslim ya rawaito wannan hadisin daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man hamala alaina silaha falaysa minna, duk wanda ya ɗauki makami a kanmu to wannan baya daga cikinmu. Wannan kenan, duk wanda ya ɗauki makami ya ce zai yaƙi musulmai, to lalle wannan baya daga cikin al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma baya daga cikin waɗanda za su zauna tare da manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a gidan aljanna. Da haka kaga ɗaukar makami ka yaƙi musulmi, wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin muni yake da shi ba a cikin addinin musulunci. Idan an ce ma wannan musulmi ne, bai halatta ba kama ruɗe shi da makami ko ruɗi. Haramun ne a ruɗi musulmi da me? Da makami. Kana riƙe da yuƙa ko takobi ko adda, ka ce za ka ruɗi musulmi da wannan yuƙa ɗin. To kun ga balantana ma ka zo ka ce za ka kashe shi kenan. To shine yake cewa waman gashana falaisa minna. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yayi mana algusu, to wannan baya daga cikin mu. Kun ga algusu shine ya kasance mutum ya ɓoye wani abu mai muni ko ya bayyanar da mai kyau, ko kuma a algusu ya kasance ga abu mai muni ga mai kyau, sai ka zo ka garwaya su, ya kasance su kuma abu guda. To kaga duka addinin musulunci yana koyar da mu yadda za mu yi zamantakewa ko yadda za mu yi kasuwanci. Idan kana da kaya, ka samu wannan mai kyau, ka samu wannan mara kyau, to kowane a aje shi da kamar shi, ga mai kyau ga mara kyau. Idan kana son mai kyau ga farashin shi, idan kana son mara kyau ga shi ma ga farashin shi. Kaga wannan kowa ya ga abin da ya saye. Amma a matsayinka na musulmi, ka sayi wannan yana da kyau, wannan baya da kyau, suka ce bari a garwaye su. Idan ka garwaye su, sai ya kasance kuma me za ka yi musu bugu na zamantowa masu kyau. Ko kuma a'a, wannan abun baya da kyau, sai ka zo ka sa shi daga ƙasa, sai ka kawo mai kyau daga sama ka aza. Idan mutum ya zo ya ga zahiri, ya ga mai kyau ne, sai ya sayi da niyyar cewa abun haka yake har ƙasa. Yana zuwa ƙasa sai ya tarar da abun baya da kyau. To don haka jama'a, algussu a cikin kasuwanci yana fidda kai a cikin addininka na musulunci.
Algusu a cikin kasuwanci yana hidda kai daga cikin waɗanda za su zauna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Yake cewa rawa Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin, an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, marra ala subrata ta'amin, manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shuɗa akan wani tari na abinci. Wani mutum ne ɗan kasuwa ya zo ya kasa hajarsa, ya kasa sana'arsa, sai ga wani tari na abinci ya zuba. Fa adkhala yadahu fiha, sai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya saka hannunsa a cikin wannan abincin, a cikin wannan tarin. Fanalat asabi'ahu balalan, a lokacin da ya sa hannunsa a ciki, a can ƙasa sai gashi hannunsa ya taɓo, ya kai ga sanyi a ƙasa. A nan sama abinci ne wanda yake mai kyau, abinci ne wanda yake busasshe, amma a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa domin ya yi masa screening ko, sai kasance a can ƙasa sai ya ji akwai sanyi ga abincin da yake ƙasa. Faƙala, sai manzo ya ce, ma haza ya sahiba ta'am, wannan menene ya kai mai wannan abinci? Wannan sanyin da ni taɓa ni ji shi a ƙasa, sanyin mene, me ya kawo shi? Ƙala, sai ya ce, asabatuhu sama'u ya Rasulallah, ai ruwa ne suka taɓi wancan abincin da yake ƙasa. Ƙala, sai manzo ya ce masa, afala ja'altahu fawqa da'am, to don me baka aza shi ba sama abinci, kai yarahun nas, domin mutane su gan shi? In har da gaske ne ruwa sun taɓi wancan abincin da yake ƙasa, to me yasa baka kawo shi sama ba? Ya kasance duk wanda zai ga abincin zai fara ganin mai ruwa ko zai ga mai sanyi haka. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, man gasha falaisa minni, duk wanda yayi algusu to wannan ya sani baya tare da ni. Dan haka kaga idan ka san kana da wani abinci wanda yake wannan yana da illa, wannan baya da illa, ɗayan biyu ne, ko ya kasance mai illan nan ka kawo shi ga fili a fara da shi, a fara ganin shi, ko kuma ya kasance zaka rabe ga mai illa ga mai kyau. In kaga illa, kaga kana son illa, ka saita da yadda shirye shirya. In kuma mai kyau kake so kuma gashi nan shi ma sai ka sai shi da yadda kyawun shi yake. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wannan mai abincin, ka sani cewa fa duk wanda yayi algusu, duk wanda ya yaudare mu, to baya tare da mu. Saboda algushu a larabci shi tace yaudara, ka ɓoye illa ko ka bayyanar da abu mai kyau. Da haka kaga idan ka garwaye wannan da wannan, mai kyau da mara kyau, to kamar ka yaudari wanda ya zo saye ne a wajenka. Dan shi ga rayuwar shi da abin da ya gani yana ganin duka abu mai kyau ne, to sai ya je wajen buƙata ya tarar da abin ba haka ba. Sai wannan hadisi yake cewa rawa Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin, an Tamimud Dari, an karbo daga Tamimud Dari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, addinun nasihatu, hakika addini nasiha ne. Wannan addinin da muke gani na musulunci to nasiha ne zuwa ga al'umman musulmai. Kamun addini ya zo, za ka iske ana rayuwa haka kawai ba tsari, ana rayuwa ba tausayi, ana rayuwa ba rahama. To a lokacin da addini ya zo sai ya tsara mana rayuwa ta kasance rayuwa mai tsari, rayuwa mai tausayi, rayuwa mai jinƙai, rayuwa mai alkhairi, rayuwa mai duk abin da ka yi za ka iya samun sakayyarsa. Shi ne sai ya ce, Tamimu Dari yake cewa, ƙulna liman, sai muka ce, ya Rasulallah, addini nasiha ne ga wa? Ƙala lillahi, sai ce addinin nan zai zamanto nasiha zuwa ga Allah. Da haka a matsayin addini nasiha ga Allah, ya zama wajibi gare ka kai musulmi tun harko ka san wane ne Allah. Wannan Allah naka miye haƙoƙa nashi a kanka, miye haƙoƙanka zuwa ga Allahnka.
Don haka yana daga cikin haƙƙin Allah akan bawa, kai bawa kasancewa lalle wajibinka ne kada ka bauta ma kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Wannan haƙƙi ne na Allah zuwa ga bayu. Idan bayi suka tabbatar da wannan haƙƙin, suka kasance sun kaɗaita bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, to su kasance su kuma su sani akwai haƙƙin su zuwa ga Allah. Me haƙƙin ku zuwa ga Allah? Shine duk wanda bai haɗa Allah da wani ba, idan ya mutu akan Allah yana akan tauhidi, Allah ya shigar da shi gidan aljanna. Da haka idan kana haɗa Allah da wani a cikin bauta, bawan Allah, kasancewa ka karya naka haƙƙin da ka ki sauke haƙƙin Allah a kanka. Don haka gobe lahira idan ka zo, Allah ba zai sauke shi kuma haƙƙin da yake nashi ba a kanka. Da haka tun daga farko kai musulmi zaka san cewa waye Allah, me haƙƙin Allah a kanka, me zaka nema wajen Allah, menene abin da ba za ka nema wajen Allah Maɗaukakin sarki ba. Sai yake cewa sai haƙƙi na biyu, wali kitabihi, sannan kuma addinin nan nasiha ne ga littafin Allah ko ga littafan Allah gaba ɗayansu, wanda yake wa'incan littafan sun riga sun ƙare nasu aiki. Yanzu littafin da yake aiki shine Alƙur'ani. Kasancewa Alƙur'ani shine maganar Allah. Na dai farko ka san shi, ka iya karanta shi. Na biyu, ka san ma'anar shi. Na uku, ka yi aiki da shi. Wannan idan ka yi wannan, ka bi nasihar Allah wadda take tattare akan Alƙur'ani. Kasancewa shi Alƙur'anin nan shine dastur, shine tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara musulmai domin su bi shi. Da ya kasance musulmi sun tsaya akan tsarin Alƙur'ani, da duka wa'annan rikice-rikice da wa'annan tashi-tashen hankulan da komai ba mu same shi ba. Amma a lokacin da muka bar karantarwar Allah, muka bar Alƙur'ani, muka bi wani tsarin wasu kafirai, muka bi tsarin arna, to wannan lokaci sai duka wannan saɓanin ya zo muna, sai wannan duka rashin kwanciyar hankali ya zo ya baibaye mu. Shi ne yake cewa sai abu na gaba ya kasance wali rasulihi, addinin nan ya kasance nasiha ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka san waye manzonka na farko, wane ne shi, ka san tarihin shi, ka je ka karanci tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam, meye halayen shi, ka je ka karanci halayen manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin halayen manzo musulmai akwai gaskiya, akwai amana, akwai jin kunya, akwai cika alkawali, akwai tausayi, akwai sadar da zumunci. Haka ga sunan halaye kyakkyawa, duka wani hali mai kyau ya kasance ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika manzo sallallahu alaihi wasallam kana da halaye masu girma, kana da halaye masu kyawu. Aka tambayi Aisha matan manzo sallallahu alaihi wasallam ya halin manzo yake, take cewa kana khulquhu alquran. Halin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance gaba ɗaya alqur'ani ne. To don haka a matsayinka na musulmi, manzonka an aiko ma shine domin ya zamanto abin kwaikwayo gare ka. Duk halin da yake yi, kai matsayinka na musulmi, kai ma ka yi kwaikwayon waɗannan halayen. To yana daga cikin nasihar da za ka yi, ka je ka san halin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi mi, kuma ka yi kwaikwayo, ka bi waɗannan halayen nasa. Shine yake cewa wale a'immatil muslimin, sannan kuma addini nasiha ne ga al'ummar musulmai, a'imma jagorori na musulmai. Da haka idan aka ce ma wannan jagora ne, wannan shugabanka ne, to yana da kyau kasancewa akwai haƙoƙa waɗanda suka tattare akan shugabanci. Duk wanda yake shugaba a kanka, to wajibinka ne kai mishi me, kai mishi ɗa'a, kai mishi biyayya. Wannan shugaban naka ya kasance ko fajiran au barran, in fajiri ne, in mai yi ma Allah biyayya ne, tun da ya zamanto jagora a kanka, wajibinka ne kai mishi biyayya. Idan ka yi mishi biyayya, ka riga ka sauke naka haƙƙi a kanka. Idan ma shi kuma ya yi zalunci a kanka, bai yi adalci a kanku ba, shi kuma bai sauke nashi haƙƙi ba, idan an zo wajen Allah to shi za a tambaya. Amma kai naka haƙƙi ka sauke.
Amma idan aka zo wajen Allah Maɗaukakin Sarki, kai ba kai ma jagoranka biyayya ba, shi kuma bai ma adalci ba, kaga za a yi hukunci wanwan za a yi. Shi za a yi mai nashi hukunci na rashin adalci zuwa ga inda yake jagoranci. Kai kuma za a yi ma hukunci na rashin mi biyayya zuwa ga wa? Zuwa ga jagora. Umar bin Khattab yake cewa la islam bila jama'a. Idan aka ce ga musulunci ba jama'a, to ba musulunci ba. Musulunci sai da jama'a. Wa'annan jama'a da kuke gani su ne musulunci. Yanzu da za a ce masallacin nan ba mu zo mu tattaru don mu yi sallah ba, to ina musulunci yake? Amma zai kasance wannan ya zo daga can, wannan ya zo daga can, wannan ya fito daga gabas, wannan ya fito daga yamma, ga mun zo mu haɗu waje guda. Duk wanda ya zo nan ya tarar da mu a haka ya san cewa lalle akwai mi, akwai musulunci. Saboda mi? Saboda ga jama'a. Sai ke cewa wala jama'atun bila amir. Babu jama'a, jama'a ba za su taru ba ya kasance kun babu mi, babu shugaba. Yanzu za a ce lokacin da muka zo nan ba wani jagoranci, ba wani tsari, illa kowa ya abun da yi ga dama. To kaga da wannan ai za a samu me? Za a samu matsala. Amma ga jama'a, ga kuma me, ga jagoranci. Sai ce wala amir bigair da'a, sannan kuma ba jagora idan ba a yi masa da'a. Da haka addinin musulunci yana koya ma musulmai su kasance masu da'a, masu biyayya zuwa ga jagororinsu. Wannan jagoranka bai zama dole ba jagoran da za a aza ya kasance ya fi ka. Za a iya jagoran da ka fi shi, ka fi shi komai, ka fi shi karatu, ka fi shi ilimi, ka fi shi dukiya, ka fi shi ƙarfi, ka fi shi imani, ka fi shi takawa. Amma idan Allah ya kaddaro shi ne zai zama jagora gare kuma zai zama jagora a kanka cikin kaddarawar mi? Kaddarawar Allah. To da haka tun da ku Allah ya bashi wannan matsayin, to ya zama dole gare ka kai mi, kai mishi biyayya. To da haka yake cewa addini nasiha ne zuwa ga me? Ga jagorori na musulmai. Duk wanda suke jagoranta al'amuranku, to sai ya kasance kuna musu biyayya, ma damar wannan biyayyar ba za ta kai ku ba zuwa ga sabawa Allah. Idan kuma jagora a wannan lokaci ya ce zai kawo wani umarni wanda zai sabawa umarnin Allah madaukakin sarki, a wannan lokaci ba mi, ba a mishi biyayya ko? Saboda la ta'atu li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba za a sabawa, ba za a yi ma wanda Allah ya halitta da'a ba domin a saba ma Allah. Amma ma damar jagoran ku umarnin da yake baku ba na sabawa Allah ba ne, to wannan ku yi mishi biyayya. Sai yake cewa wa ammatihim, haka ma addinin musulunci nasiha ne ga al'umman musulmi baki ɗaya. Don haka yadda akwai yadda za ka yi ma Allah biyayya, akwai da za ka wa manzon Allah biyayya, akwai da za ka bi littafin Allah, akwai da za ka wa jagororin musulmai biyayya. To haka ma al'umman musulmai gaba ɗaya su ma akwai haƙƙi na nasiha, na tausayawa zuwa gare su. Duk halin da kake a kai, duk matsayin da kake a kai, akwai yadda za ka wa al'umman musulmi nasiha. Idan kai ɗan kasuwa ne, a cikin kasuwancinka akwai yadda za ka sa taka gudunmuwa a samu nasiha ta hanyar kasuwancinka. Idan kai shugaba ne, a cikin shugabancinka akwai gudunmuwar da za ka ba musulmai su samu mi, su samu nasiha, su samu sassaci a cikin mi, a cikin jagorancinka. Idan kai malami ne, a cikin malantarka akwai hanyar da za ka bi ka faɗa ma al'umma ka gaskiya, ka faɗa musu abin da Allah yake so, ka faɗa ma abin da Allah baya so, domin ya kasance ka sauke nasihar da Allah ya azama zuwa ga al'umma. Da haka kamar yadda ake ce muku, addinin musulunci addini ne wanda yake buƙatar kowa ya ba da gudunmuwar shi. Ba mutum guda ba ne kawai za a ce shi kaɗai ne zai tafiyar da wannan addini. Talakawa suna da gudunmuwar da za su basuwa, masu hali suna da gudunmuwar da za su basuwa, malamai suna da gudunmuwar da za su basuwa, sarakuna suna da gudunmuwar da za su basuwa, kowa akwai gudunmuwar da zai basuwa. Da haka idan wannan ya ba da tashi, kai baka ba da taka ba, shi ya tsira, kai baka tsira ba. Yanzu gashi an zo ana cikin matsala ta tsaro. Kowa ya san halin da ake ciki. Wannan lalura ta kai inda ya kamata kowa ya ba da gudunmuwar shi. Amma kowa sai ya zo ya kama baki, ya zura ido, yana ganin cewa a'a, hukuma ita kaɗai ce take da dama, take da hurumi na da ta yi na ta yi wannan aiki. Akwai haƙƙin hukuma, akwai haƙƙin malamai, Akwai haƙƙin attajirai, akwai haƙƙin talakawa a cikin wannan al'amarin da ya zo ya same mu. To idan kowa zai zo ya ba da tashi gudunmuwa, malamai su zo su yi wa'azi, su nuna ma mutane mahimmancin kare kansu. Addinin Musulunci yana buƙatar musulmi ya tsare kanshi, ya tsare jinin shi, ya tsare mutuncin shi, ya tsare dukiyar shi. Don haka addinin Musulunci ba a yadda ba kawai kana da kuɗi a cikin aljihunka mutum ya zo ya ce ba ni kuɗin nan kawai ka ɗauka ka bashi. Addinin Musulunci bai yadda ba. Ce baka basuwa, gwada ka gani. Ko mutum ya zo ya ce zai ci mutuncinka, kawai ka yadda kawai ya zo ya ci mutuncinka. Da haka ana buƙatar musulmai su kasance masu kishin zuci.